Idan namiji yana da aure ya tafi wajen hira wajen wata yarinya da yake buƙata ya aura, wannan tafiyar da yi ya cuci matar shi ko kuma cuce ta ba?
In dai bayya cutar matar tashi, yana ciyatar da ita, yana tuhatar da ita, dukkan abin da ya kamata a wa mace iya mata, to babu laifi a je a nemi arme, ba haram ba ne ba. In dai matar tashi ɗaya ce ko biyu ko uku. In kuma mace huɗu gare ka, zuwa hira ya zama haramun a gare ka tunda baka kara ba. Yawa, Allah ya kare mu.
To tambayar shi ta huɗu, yana so ya ji hukuncin mace mai yawan zato ga miji, ko fita kai wajen hira ta ɗauki kamar kati wajen mata.
To wannan abin da ya
Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce menene hukuncin wanda ya bar sujada ɗaya bayan ya tsaya sai tuna?
Wanda ya bar sujada ɗaya bayan ya tsaya sai tuna, sai ya faɗi ya sujada. In ya faɗi ya sujada kuma in ya tashi kuma sai ya ci gaba. Ya ci gaba da sallah. An gane? A nan kuma kaga an yi ƙari sai ya yi badi.
Sai kuma tambayar shi ta gaba ya ce yaya hukuncin zai kasance game da mamu da liman in shi ya tashi zai ka raka'a ta biyar cikin sallah mai raka'a huɗu?
To idan ka san ta biyar ce ka bi shi, sallar ka ta ɓaci. Ka san liman ya yi raka'a huɗu ya tashi ga ta biyar, sai ka ce mishi subhanallahi. In kwa ka ƙyale shi ka bi shi, sallar ka ta ɓaci tunda shi liman bai san ba inda yake. In aka ƙare ka ce mishi sallar da muka yi raka'a biyar ce, shi liman ya ce ni ina cewa huɗu ce. To kai da ka ce biyar ce kuma ka ki magana, sallar ka ta ɓaci, shi kuma liman sai ya badi.
Muna shaida wa sauraron mu tambaya kar ta huce biyu ko uku don kowa ya samu ya jina shi, amma daga dangas da yake nesa ne yanda ake sauraron mu, shi yasa na san suke rubutu tambayoyi da dama. Tambaya dai yanzu kamar guda 12 ce kan takardar su.
To a amsa musu ba komai, Allah sa dai ma sani.
Tambaya ta farko ga wata malam bayan gaisuwa da fatan alheri suka ce suna son su san hukuncin mutumin da za ka yi mai sallama sai ce ma amin kadai ko ya daga hannu ko kuma Ya ce sannu.
To wannan jahilci ne. Allah ta yi wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. An gaida ku da sallama, ya ce ku maida mafi kyau daga ita ko kuma ku maida ta. An ce assalamu alaikum, aw rudduha ko ku maida assalamu alaikum. Kun kula ko? Ko kuma faruddu bi ahsani minha, ko mafi kyau daga ita, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka ƙara kenan iya da ita. Kowace da ka ƙara lada 10 gare ta. Amma bakin sallama wa barakatuhu ba a yin gaba. Yawa.
Tambayoyin su ko ce tambayar ta biyu, makaho ya dace ya yi yanka da hannunsa na layya ko na suna da sauransu?
Kamar yadda ya dace ya yi limanci, inda ya iya yankan ya lalama ya san inda za a yankan kuma masu ido suna ganin shi, ba zai yi ba kuskure. In ya yanka yankan ya yi kuma ya halitta ce, kamar yadda ya halitta ya zama liman.
Ga wata malam tambayar ta uku suka ce idan wasu malamai za su yi karatun Alkur'ani bayan sun yi bismillah sai su karanta wa in yakadu alladhina kafaru, shine suke son su ji wannan bayani.
Wato karatun wa in yakadu gurin fara karatu neman tsari ne daga bakin duniya ko hau. Dan wa ita wa in yakadu ta sauka ne a dalilin kare bakin duniya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da yake karatun Alkur'ani suke kwara mishi mugun dibi dan su sa shi sansarafa bisa karatun. An gane ko? To saboda haka Allah ya sauko wa in yakadu. Duk abin da za a yi wanda ake tsammanin wani abu ya faru a cikin shi na hau ko bakin duniya, ya halitta a karanta wa in ya kadu a farko, amma karanta ta a asirce shine sunna. Isti'aza da bismillah su ne ake bayyanawa. Allah ya samu gane.
Amin. Suna son bayani bisa kan shirka da manufarta da kuma na imani.
Abin da ake nufi da shirka, bautar wani ba Allah ba, ko kuma neman wani abin da ban mai yin shi sai Allah a gurin wani ba Allah ba. Mala'ika ne ko ba annabi ne ko aljani ne ko kwari ne ko dabba ne. In ka nemi wani abu a gurin shi abin da ba zai iya bai, ko kuma ka bauta mishi a basa cewa shine zai iya yin wani abu ko ya maka rahama, to ka yi shirka. Allah ya kare mu.
Wajen imani fa?
Abin da ake nufi da imani, ba da gaskiya a zuciya da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi cikin Alkur'ani da hadisi. An gane ko? Kuma a yi ikirari a harshe da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma a tashi a yi aiki, aikin kuma wanda ya dace da sunna. Mafi girman ayyuka bayan ikirari shine tauhidi da imani da risala, sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai haji. Wannan su ne wanda za su nuna imani.
In an yi su a daidai da yadda Allah ya zo da su. Allah ya samu gane.
Amma su ma tambayar su ta gaba ga wata malam sun ba da misali suka ce idan mutum ya tafi wani ƙauye to sai ya tarra dukkan limaman masallatan masu ɓanna ne, ya dace wai a gida ya tsaya ya sallar shi?
To ɓanna iri iri ce, akwai ɓannar da bata hanawa a bi liman sallah, kaman iyaka na abudu sai ya ce na abidu, wannan ba zai hana ba a bi shi sallah. Amma in ya zamanto yana ɓanna cikin rukunai, ko ya zamanto fatihar gaba ɗaya batta zuwa, ko ana barin wata aya, ko ana yin sallar lokaci bai yi ba, ko ba a yin sallar sai lokaci ya wuce, to a nan wurin kar ka yi sallah a gida, ka tafi masallaci amma ka yi taka, tunda sallar tasu ma an yi ta ba ta yi ba. In ko bin su za ka yi, to ka samu ka bisa da nafila. An ka bisa da nafila a lokacin da ya halitta a yi nafila ne, kuma sai ka yi sallar farilla. Allah ya samu gane.
Amin.
Amma bai yiwuwa abu malami bayan an san ɓanna ce yake yi, bai yiwuwa ba a haka nan. Kun gane ko? Wala yudawa alimun fi ba'ilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. Ba abin malami cikin ɓanna, gaskiya ku karɓar ta ake ko jahili ya faɗi. Allah ya samu gane.
Amma sun ma'am. Tambayar su ta gaba Alaramma, rikon iri ko laya wadda ba a yi alkur'ani ba ce, ya dace banda wajen sallah?
To a kula, kamar ƙiri, kamar laya, kamar kambu, in ka gwada ka ga sun yi, ya halitta ka riƙe su, kamar yadda ya halitta ka riƙe garkuwa da hular kwano. Amma in ba a gwada su ba, riƙon su haram ne. Amma an gwada an ga sun yi, to ya halitta a riƙe su a gun yaƙi, ya zama ma wajibi. A zaman gida ko ba gurin tashin hankali ba, ya zama mustahabi dan karan lahiya ne. Amma a gwada in an ga su ne, ko da ba aya ba ce ba, karata ya laya ka ga wuka batta ci, ko karata ya laya aka harbe ka da kibiya a kama kamar kibiya 50 bata kafa ka ba, to sai ka riƙe layarka, ta zama garkuwa. Rikon garkuwa ko jaizi ne.
Tambayar su ta bakwai, mutanen Dungas muna fatan su sake rubutawa mun gane ba. Tambayar su ta takwas, bambancin sadaka da kyauta a wajen lada, ko ne aka yi so a aikata?
Wanda aka yi dan Allah, da sadaka da kyauta, abin da aka yi dan Allah shi hilada. Dan ita kyauta akan yi ta dan wata manufa ta daban, amma mafi yawan sadaka akan yi ta ne dan Allah. In dai dan Allah aka yi sadakar to ta hilada, in ko kyautar aka yi dan Allah ita ta lada. Wannan haka yake. A kula, ka san a kyautar da aka wa makaɗi, akwai kyautar da kake wa wani abokinka kawai dan abuta, ba dan neman wani lada ba a gurin Allah ko? To amma duk da haka dai za a samu lada mutukar dai musulmi ne aka taimaka. Yawa, amma duk abin da aka yi dan Allah, in kyauta ce in sadaka ce, shine yake gurin. Babu wani fifiko da za a ce sadaka ta hilada ko kuma kyauta ta hilada. A kula, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Aiki niyya yake bi kurum. Kowane irin aiki ne inda yana alheri ne, niyya yake bi. Abin da aka yi dan Allah shi yake.
Tambayar su ta gaba alaran masu kace Annabi Adamu da Hawwa'u su ne iyayen mutane, to su kuma aljanu fa?
Aljannu ubansu Iblis.
To.
Kana ji Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ya ce aljani yana ganin ku da shi da iyalin shi ta inda ba ku ganin su. Kwarai kwa, duka inda kaga iblishi ko aljani, diyan iblis, diyan shaidan ne. Sai dai kuma a cikin su akwai na kirki, akwai masu sallah, su yi azumi, su yi zakka, su yi haji, kuma su kiyaye haƙƙin kowa. Akwai kuma malalata, aikin su cuta, shiga daga jikin wannan su wuta jikin wancan, su riƙa bai mutane tsoro, suna dora musu abubuwan da ya gare su. Kamar yadda ka gani a mutane akwai lalatattu, akwai na kirki, su ma aljannu haka suke.
To. Tambayar su ta gaba suka ce ya dace wai mata su fito waje bin limami sallah a masallaci a maimakon su yi a gida, kuma sahu ya waje ba a gare su?
Inda sallar mace ta hilada a gida, kuma a gida a ɗaki, kuma a ɗakin a guri mafi duhu. An gane ko? Ko da ma annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, ba a hana ku yangin Allah zuwa masallacin Allah. Kun gane ko? To amma mahamulin hadisin sai a ɗauke shi bisa aikin Allah, kamar Ka'aba, kamar ɗakin Allah zuwa aikin haji. Wannan dole ne a bar mace ta yi. Amma masallaci na gari sallar ta a gida ta ilada. A duba cikin hadisai da kyau.
Tambaya ta 11, ya dace mai kuɗi ko ma'ikwanci ya keɓewa matan shi malami domin ya riƙa ma matan shi wato sallah, sun ce misali sallar tarawih ko ta farilla a gida?
Bai dace ba, sai dai su bi masallaci daga gida, ya halitta. Amma baka ɗaukar wani namiji ka sashi gaban matanka ka ce ya musu sallah. Wannan yana daga cikin wasu bidi'o'i wanda aka kago su bayan inkirarin akabiri. An gane ko? Amma wasu mutane sun halitta a sami yaro ya koyar da karatu ko kuma dattijo wanda ba za ya kula ba da al'amarin matan, ya zamanto ko uba ne ko wan uba ne ko kanan uba, Ko kuma dai wani muharrami ya koya musu karatu, dan shi neman ilimi farilla ne. Dalbil ilmi faridatu ala kulli muslimin wa muslima. Kun gane ko? Amma bai halitta ba gama maza da mata, shari'a ba ta yarda ba. Ba mu taɓa ba samun inda annabi ya ware wani sahabi aka waro mishi matan sahabai aka ce ba su karatu, ba mu taɓa ba ganin gurin. Amma mun gani suna zuwa an su tare annabi ya musu wa'azi su mata, mun samu haka. Amma cewa a tara su matan sahabbai ne wani ya koya musu karatu, ba mu gani ba. Saboda haka ko da neman ilimi ya zama farilla, shi kuma jahilci ya zama haram. Yin haka bid'a ne, amma kuma an yi ilimin da haka kuma zai yi amfani kuma a samu lada da shi. Allah ya samu gane.
Tambayar mutanen Dangas ta 12 cikin gundumar Magarya, wadda ita ce ta ƙarshe, suna so a musu bayanin mala'ikun nan guda biyu, Haruta da Maruta a taƙaice.
To wannan tarihi ne.
Zai ɗauka lokaci.
kuma Muhallin namu la yahtamilu hadhihi al-masail, wa min al-imkan an nujiba ala masail ad-din la masail at-tarikh. ولذلك ينبغي لكل إنسان يريد إذا أراد أن يسألنا لا بد أن يسألنا في شيء مخصوص بالدين فقط. Kowa zai yi wata tambaya, tambayi mu addini, amma abin da ya shafi tarihi ku bar shi kawai. Haruta wa Maruta, sai in ce maka nemi suratul Baqarati, akwai sumuni inda aka zo tarihin su musamman.
Sai kuma tambaya daga Isma'ilu mai shushana na garin Hamdara, yaya hukuncin wanda ya tuna sallah cikin sallah yake?
Wanda ya tuna sallah cikin sallah, sallar da yake ciki ta ɓaci.
To sai kuma tambayar shi ta biyu ya ce mutumin da ya bar wato juma'a ɗaya da gangan saboda wani uzuri na duniya, me ya cancanta yi don neman gafarar Ubangiji?
Sai ya kiyaye jimu'o'i na gaba, kar ya ƙara bayin wata juma'a ta bar shi, kuma ya yi astighfari gurin Allah, ya riƙa roƙon gafara. Dan zuwa juma'a farilla ne a ala kulli muslimin, a bisa dukkan musulmi balagagge mai hankali namiji, ba mai bulaguro ba, mai zaman gida. Zuwa juma'a akan shi farilla ne. Wanda ya bar juma'a ɗaya, biyu, uku a jere ba tare da wani hamzari ba, ana tana mishi ɗigo a zuciya. An gane ko? Mai duhu, kuma duhun ƙara girma yake yi. An gane ko? Kuma ana rubuta sunan shi da rubutu cikin sunayen munafukai, da rubutun da ba a gogewa ba a masanyawa, wal iyazu billah. Allah ya kare mu. Kenan dai barin juma'a wani abu ne mai girma a cikin musulunci, kuma abu ne wanda ya kamata iya daga cikin kaba'iru, yana daga cikin manyan laifuka. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wanda juma'a batta kanshi, mace mai ƙarfi, sai tsoho, sai marar lafiya, sai mai bulaguro, sai bawa. An gane ko? To waɗannan ko da ba su je ba juma'a babu laifi a kansu. Haka nan mai jiya. Yawa, amma in ba haka ba kowa juma'a ta wajibta akan shi dan musulmi. Yawa, kuma daga cikin wanda ba su zuwa juma'a ma, tsiraici yana hana zuwa juma'a. Ya zamanto in ka tahi juma'a, in ka duka za a ga zurɗinka. An gane ko? Ko ya zamanto mai biyar ka bashi a gun juma'a zai ganka, in ya ganka kuma zai matsa maka ka biya shi kai ku bakka. Ko ya zamanto in ka huta ka tafi juma'a kana tsoron gobara a gidanka ta faru, ko kuma dukiyarka ta hallaka, ko kuma ya zamanto kana tsoron azalumai, ko kuma kana so a maka afuwa daga wani sakayya ta kawadi da take kanka. Dan an je juma'a za a ganka a rama, kamar ka yanke wani hannu ka ko ka kwakwale mishi ido, aka ce an je juma'a za a kama ka a rama, sai ka ki zuwa dan kamar ko a rangwamta maka. To a nan shi ma in baka je ba babu laifi. Allah ya sa mu gane.
Amin su amin. Tambayar shi ta uku ga wata malam ya ce mutum ne yana sallah sai wani abu ya riƙa fito mishi ko daga gaba ko daga baya, shine ke so ya ji ya sallar take.
To idan abin da ya fito ba nadiri ne, sallah ta ɓaci, sai a sake alwala, a je a kama ruwa, kuma a zo a sake alwala, kuma a sake sallah.
Sai tambayar malam Babale Wardi daga garin Hamdara, mutum ne ya auni amfani kamar hatsi ya ce ko dawa da Allah sani ko?
Da alasai ne.
Yawa, da alasani. Sai shi kuma rana maidawa Sai da tiya.
sai ya saida da tiya.
Yawa, ranar saidawa sai da tiya.
Haka ne.
Ya hukuncin yake?
To ya saida dai kowanne da kuɗin shi, kar ya rage zakka, kar kuma ya ƙara kuɗi. In ka je ka sayo hatsi da alasai ne a inda ake saida shi da alasai ne, ka kawo shi gun saidawa suna saye da tiya, a can ka sayo shi yadda ake saida shi, kuma a nan ka saida shi yadda ake saida shi. An ka tarda baka samu ba riba, ka ɗauka ka isa wani gari inda za ka samu riba. Shi dai musulunci abin da bai so a saya a ajiye sai ya yi tsada a huɗu. Yawwa.
Tambayar shi ta biyu malamin ya ce mace ce ta yi yaji ta tafi gida Aka je biko ta yarda kuma ta roƙo. Da ta zo sai ta taho da gari haka da sauransu abinci dai, ya halatta wai cin waɗannan abubuwa ta kau?
In ba ta aka yi ba ɗauka ba ta yi ba uzurin uwaye, ya halitta a ci, tunda kyauta ce suka mata. An gane ko? Ya halitta. Amma an ɗauka ta yi ba uzurin uwayenta haram ne, a maida musu kayansu.
Banka manzo na garin Hamdala abin da yake tambaya, mutum ne ya ari wani abu gun mutum sai ya yi ƙari bisa adadin abin da ya karɓa ya kai ma mutumin. Ƙarin nan da ya halitta a ci?
Bai halitta ba a gurin biyan bashi a yi ƙari, haramun ne. An gane ko? Sai dai in kyauta ce ka bashi ko sadaka, amma an ka mishi ƙari gurin biyan bashi haramun ne, ba a ƙari.
Tambayar shi ta biyu Allah ya ce mutum ne ya sufurci mota ko winji sai direban ya mutu ko kuma motar ta kasa, ya hukuncin yake?
Wanda ya ɗau hayar mota daga nan zuwa Agadas sai aka je Tanis sai mota ta gaza, to mai mota ya kawo wata a sauye kaya a kai a biya shi. In kuwa ba shi da ita bai da hanyar ta, a biya shi bakin inda ta kai, kuma a nemi wata ta isa da kayan. In kuwa direba ne ya mutu, a nemi wani direban ya isa da kayan. Haka yake. Suhuri dai yana nan bisa ka'idar shi ta da. In a jikka 10 aka yi jikkar 10 ce. Mutuwar mota ko mutuwar direba ba ta karawa abin kuɗi. An gane ko? Amma aka gani mota ta lalace, gyaranta kuma zai sa kayan su lalace kan a isa, to suhuri ya warware. Misali kayan ligim ka ɗora daga nan za a kai Agadas, an je Tanis mota ta lalace, aka ga gyaranta zai ci kwana 4 zuwa 5, kan lokacin nan su kayan sun lalace, to a nan suhuri kuma ya warware. An gane ko? Mutukan mai motar ba zai iya ba samu wata a ɗauki kayan a isa da su.
Tambayar Malam Mutari da ke a garin Hamdala, mutum ne ya shiga mota ko gidan wanka sai ya manta kayan shi a ciki, da ya dawo ya tambaya ba a gani ba, to ramuwa ta cancanta a nan ko?
Babu ramuwa ga mai gidan wanka. An gane? Babu kuma ramuwa ga mai mota. Mutukar ya ce bai gani ba, dan su ba masu gadi ba ne. Wanda ya shiga mota ya kula da kayan shi, wanda ya tafi gidan wanka ya kula da rigar shi da takalmin shi da kuɗin shi. Kun kula ko? In abin ka ya ɓace ban mai gadi a nan, sai dai inda za ka shiga ka ce mishi ga kaya na ajiye mun, da ka hoto ka gaba ka gansu ba, a nan wurin sai ya biya ka. Yau haka yake.
Tambayar malamin ta biyu alarama ya ce mutum ne ya suhurci dabba mai kamar kaza sai ta mutu akan hanya, ya za a zartar da hukuncin suhurin nan?
Siffa wato in mutum ya ɗau suhurin dabba mai kama kaza, misali kamar raƙumi ko jakki ko doki ko alfadari, ka ɗora mishi kaya daga nan wurin misali za a kai wani gari, an yi rabi sai jakkin ya mutu, to mai jakkin sai ya kawo wani jakkin a ɗora a isa. Mutuƙar ba kai ba ka ɗora wa jakkin kayan da suka yi ƙarfin shi suka kashe shi. In kai ka ɗora wa jakkin kayan da suka yi ƙarfin shi, to a nan gurin sai ka biya shi kuɗin jakki, kuma a cikin kuɗin jakki a ware gwargwadon kuɗin suhuri. Wannan haka yake. Dan wanda ya ɗauki hayar mota ko hayar abin hawa mai rai ko dabba, akwai kowace gwargwadon abin da ya kamata a ɗora mata. Wanda ya ɗora sama da abin da za a ɗora a bisa kayan suhuri, in abin ya jiyata, an gane ko, shi za ya gyara. In ku an je lahiya kuma ka biya kuɗin wannan. Misali sai na baka mota ta ka kai ta ka ɗora mata kaya daga nan zuwa Yamai, sai ita kuma tan 25 take ɗauka, kuma sai ka ɗora tan 30, shi ko kowane tan guda kaza ne. To in ta je lahiya kuɗin tan 30 za ka ba da. In kuma ta lalace kan a kai Yamai, tunda tan 25 aka ce a ɗora, kai za ka gyara ta. An gane ko? Bayan gyaran kuma in an samu sauran kuɗi kuma ka baiwa mai mota. An gane ko? Yawa, kowanne bakin yadda aka ce a ɗora mashi haka yake. A duba littattafan fikihu da kyau. Haka yake.
Tambayar malamin ta uku ya ce mutum ne ya sayi ɗiyan itaciya, a saman itaciyar sai ya hallaka gwalgwadon sulusi.
Eh, gwalgwadon sulusi in yi hallaka daga ɗiyan icce, in an saida su bayan sun nana, nana kuma ta zamanto ta riba dai. In sulusi ya ɓaci su gida anil mashtari, wanda ya saya rage mishi ake. Misali ni ne na sayi wani dabino da ɗiya jikka 3, da na je gurin cira da aka ciro in an kasa uku duk ɗaya ya lalace sauran kishi biyu, to jikka 2 zan ba da. Kun gane ko? Sai a ba da jikka 2 a yadda jikka. In ku abin da ya ɓaci bai kai ba kishi ɗaya daga uku, kamar kishi ɗaya ne daga huɗu ko kishi ɗaya daga cikin biyar, to wannan mai saye shi ya kamata ya asara. Amma in ya kai kishi ɗaya daga cikin uku, Mai saidawa shi zai yi asara. Allah ya samu gane.
Amin. Sai kuma tambayar Hasiya Lawali da ke a Hamdara Fadari, ta ce ya halitta mace ta yi sallah da tagiyar gashi a kanta?
Abin da Allah ya hana a yi, duk abin da Allah ya ce kal a yi, annabi ya haramta shi, to a cikin ibada a nisace shi, kamar yadda za a nice shi cikin zaman gida ko cikin zaman gari. A cikin sallah bai kamata ba a sa wannan hular, tunda Allah annabi ya ce kal a yi ƙarin gashi, kuma sai ya zamanto aka yi hular gashin aka ɗora a bisa gashin, ko? Kenan an yi kamar yadda Yahudawa suke yi, an hana su cin kitse, kuma sai suka narka kitsa, suka sai da kitsa, kuma suka ci kuɗin kitsa. Kamar yadda aka hana mu shan giya, sai muka bar giyar kuma muke shan ƙwayoyi. To wannan duka ɗaya ne. Allah ya sa mu gane, Allah ya kare mu. In mutum ya sha abin da zai shari'a ta hana a sha, ko da sunan shi ba ɗaya ba ne da wancan, duk ɗaya suke. An gane ko? Kamar yadda annabi ya ce kullu ma kamar al-aqal fa huwa kamar, duk abin da ya jirkita hankali giya sunan shi. Ko? Tunda an hana ƙarin gashi, kenan mai hudar gashi in za ta yi sallah sai ta ajiye ta, ta yi lullubi, ta fuskanci Allah da siffa mai kyau. Haka ya kamata. Mecece siffa mai kyau? Ba ta zo ba, ko da tana sa ta daga haka, to bai kamata ba a cikin sallah ta zamana da ita, sai ta ajiye ta a kawai. Haka ya kamata. Kamar yadda mai yin sallah mai ɗamara in zai yi sallah sai ya kunce ɗamara. Haka yake.
Tambayar Hasiya Lawali ta biyu ta ce mace tana jini, kamar kuma ko cikin azumi, mace tana azumi da rana sai jinin haila ya same ta, ko kuma ta samu tsarkaka, ya hukunci yake?
Shikenan, sai ta ci abincinta. Wadda take jinin haila, rana tsaka ta yi sai jini ya tsaya, sai ta yi wanka, ta yi sallar azahar, ta yi la'asar, kuma ta wuni tana cin abinci, kuma ta rama azumi. An gane? Wadda kuma take azumi rana tsaka ta yi kuma sai jini ya zo mata, azumin ya kare, sai ta ci tuwanta. An gane ko? Kuma ta rama azumin wannan. Haka yake, azumi ya kare.
Tambayar
Haka nan mai azumi an yi rana tsaka ta yi sai ta aihu, azumin ta ya kare shi ma. An gane ko? Sai a mata kunu ta sha kunu. Ba a ce ba ta kai shi saboda alhurmar wata, ba a yi, ba a gaba gurin. An gane ko? Yawa, rama shi dai wajibi ne, wannan haka yake. Amma azumi ya kare, da hutar jini da hutar ɗa sun karya azumi.
Mace ce ta ce tana da kishiya sai ta aihu, to da yaushe ne za ta kama baki?
Mace mai kishiya in ta aihu, ai ba a ce ba mace dan ta aihu ta bar mijinta. Ko ta aihu miji nata ne, ke kwana 2 ita kwana 2. Wannan da muke yi sai an kwan 40 a amshi miji, al'ada ce. Amma in kun yarda, shari'a ta yarda. In ta aihu mace bata amsa da aiki sai ta yi kwana 40 ko? To in ta yarda, shari'a ta yarda. In ko bata yarda ba, ko bata da lahiya, ko al'ada take, ko aihuwa ta yi kwana biyu ne ko kuma kwana daidai. Kun gane ko? Shari'a bata ayyana ba cewa in mace tana da ciki ba ta yi ba aiki, ko kuma mace in ta aihu ba ta amsar miji. A'a, wannan ya halitta mijinta ne. Kun gane ko? Ko da tana da wata rashin lafiya da take hana kwanan armi. Amma kuma cewa sai an yi kwana 40 an kare wanka a amshi miji, wannan al'ada ne. Kuma in kun yarda ku matan tsakaninku da juna da mazan, kuma shari'a ta yarda, tunda mai haƙƙi ce ta bar haƙƙinta ta ce sai ta kare wanka, babu laifi.
Tambayar mu ta gaba daga Kazami Dan Bello da ke a Duram Kauje, bayan gaisuwa da fatan alheri, ya ce ya cancanta idan aka yi ma kwarto tara bayan an kama shi da matar wani, shi mai matar ya riƙe kuɗin da matar ko kuwa
Mata daman, mace daman tashi ce. Abin da ya halitta idan mutum ya kama kwarto da matar shi, to kar ya taba ta sai ta yi jini ɗaya, biyu, uku, an gabata da ciki. Kun gane ko? An gabata da ciki shikenan sai ya riƙe matar shi. Kuɗi ku da aka ɗora na tara, tunda mun bar shari'a wadda Allah ya ce a yi, ya halitta ka ci kuɗinka in kana so, kuma ya halitta ka zubda in baka so, dan amsar su da barin su duka haram ne. Dan kamata yayi wanda suka yi zina ya amsa ta amsa a musu hukunci yadda Alkur'ani ya zo da shi. Shi bulala 100, ita bulala 100, babu wani ɗora kuɗi. To tunda mun bar shari'a kuma wannan tahaddusu linnasi aqaliyatin bi qadri ma ahdathuhu min al-fujuri, hukumce hukumce suka kagu ga mutane da gwargwadon abin da suka tsaro na tsaurin kai. Tunda mun yi tsaurin kai mun bar shari'a wadda Allah ya ce a yi, Shi ko kwarto gashi ba a mas ba komi, to ya halitta a amshi kuɗin dan a gallaza mishi. An gane ko? Ko da kai baka ci ba, ya halitta a bar wasan kwaro kale yi.
Tambayar ta biyu, idan aka aura ma mutum mace bai kwana arme ba da ita suka rabu, ana iya ɗaukar shi a matsayin yawon ka?
Kwarai kwa, shi wanka ai arme, idan mutum ya yi arme da mace, in sun yi zama gwalgwadon na shekara guda, shi kuma lahiyar shi lau, to sai a ɗauke shi hukuncin wanda ita mata, sai a ɗauke ta hukuncin wadda ta yi kwanan arme. In kuma an sake ta, sai ta yi idda tunda ta yi zaman shekara guda tare da miji. Amma a bisa hukunci na shari'a, kamar bulala da ake wa mai zina in bai yi ba arme, in namiji bai yi ba kwanan arme da matar shi, to wannan bai ya zama muhusani, sai an yi kwanan arme, kwanan arme sahihi, kan nan mutum ya fita daga cikin hukuncin bulala ya koma hukuncin rijim. Wannan haka yake ƙwarai kwa.
Ga malam, sai tambaya daga hannun Habu Mato da Mamman Abdu, dukansu da ke a Girari Guna. Bayan gaisuwa da fata alheri, suka ce mutum ne kafin ya mutu ya yi rubutu cewar abin da ya bari ga waɗanda za a ba. Bayan ya rasu kuma waɗansu suka riƙe abin suka hana. Ne ne hukuncin su?
Allah ya ce fa man kafa min musin jana fa na wasu man fala isma alaiwa ko wanda ya ji tsoron karkatar zalunci daga wanda aka wa wasiya, ya ce babu laifi ga mai yin wasiyar a nemo wanda za a bai abin da wanda zai ba da a gaya musu. To in an yi haka nan ba za ta ciwu ba. An gane ko? Haramun ne in mutum zai mutu yayi wasiya a baiwa na kaza, to in wasiyar nan ba ta haye ba sulusun dukiya, tilas ne a zartar da ita kana a raba gado. An gane ko? Ban dai mutum yana da magada, wasiyar shi dai kar ta wuce sulusun dukiyar shi. In ya kasa uku ya ba da ɗaya ko abin da ya rage daga ɗaya, amma kar ya haya sama da kishi ɗaya daga cikin uku. An gane ko? Ko ba wajibi ne, farilla ne kan waɗanda aka cewa a baiwa na kaza su zartar da hukuncin. Allah ya ɗora musu wannan haƙƙi ne a kansu. Dan ba su ba da ba kuma kamar su ne suka cinye, ko da wani suka bai. An gane ko? Mutum ne zai mutu a duke shi ya ce a baiwa na kaza kan nan a raba gado, sai ka kiya ka ki badawa, ka kwatsawa masu gado ita, kaga ba kai baka ci, to a gun Allah kai ka hallaka ta, kai zaka biya ta. Wannan haka yake.
Tambayar ta gaba tana son ƙarin haske bisa kan tsari.
Tsari sunna ce wajibi ta annabi. Abin da ake nufi da tsari, mata kar su huta huta wadda take ba ta shari'a ba, kar su huta gurin wasa ko kiɗi ko wargi, kar mace ta huta daga gidanta ta gidan makwabta mutukar ba tare da wata larura ba. An gane? In kuma mace larura ta same ta wadda za ta huta, ta tafi da lullubi. An gane ko? Ta rufe jikinta da hijabi da za ta yi da izinin mijinta. Wannan shine ake cewa tsari, tsari na musulunci. Da Allah ya ce wa karna fi biyuti kunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati, ta ku zauna cikin gidan da makwabta, hutar jahilai na farko. Kuma sai ya ce wa aqimna sallata, ku tsaya da sallah. Kenan sallar ma a gidan za a yi ta ko? To saboda haka kenan hutar mace zuwa masallaci bai halitta ba. Wa karna fi biyuti kunna wala tabarrujuna tabarrujal jahiliyyati lule wa aqimna salata. Allah ya ce ku zamna kar ku huta hutar jahilai na farko. Mace ta huta ana ga kirjinta, ana ga yan kunnanta, ana ga warewarin hannunta, ana ga kwandagen kafarta, wannan haram ne. Yawa rama shi dai wajibi ne, wannan haka yake. Amma azumi ya kare, da hutar jini da hutar ɗa sun karya azumi.
Mace ce ta ce tana da kishiya sai ta aihu, to da yaushe ne za ta kama baki?
Mace mai kishiya in ta aihu, ai ba a ce ba mace dan ta aihu ta bar mijinta. Ko ta aihu miji nata ne, ke kwana biyu ita kwana biyu. Wannan da muke yi sai an kwan 40 a amshi miji, al'ada ce. Amma in kun yarda, shari'a ta yarda. In ta aihu mace ba ta amsal aiki sai ta yi kwana 40 ko? To in ta yarda, shari'a ta yarda. In ko bata yarda ba, ko bata da lahiya, ko al'ada take, ko aihuwa ta yi, kwana biyu ne ko kuma kwana daidai. Kun gane ko? Shari'a bata ayyana ba cewa in mace tana da ciki ba ta yi ba aiki, ko kuma mace in ta aihu ba ta amsar miji. A'a, wannan ya halitta mijinta ne. Kun gane ko? Ko da tana da wata rashin lafiya da take hana kwanan armi. Amma kuma cewa sai an yi kwana 40 an kare wanka amshi miji, wannan al'ada ne. Kuma in kun yarda ku matan tsakaninku da juna da mazan, kuma shari'a ta yarda, tunda mai haƙƙi ce ta bar haƙƙinta ta ce sai ta kare wanka, babu laifi.
Tambayar mu ta gaba daga Kazami Dan Bello da ke a Durum Kauje, bayan gaisuwa da fatan alheri, ya ce ya cancanta idan aka yi ma kwarto tara bayan an kama shi da matar wani, shi mai matar ya riƙe kuɗin da matar ko kuwa
Mata daman, mace daman tashi ce. Abin da ya halitta idan mutum ya kama kwarto da matar shi, to kar ya taba ta sai ta yi jini ɗaya, biyu, uku, an gabata da ciki. Kun gane ko? An gabata da ciki shikenan sai ya riƙe matar shi. Kuɗi ku da aka ɗora na tara, tunda mun bar shari'a wadda Allah ya ce yayi, ya halitta ka ci kuɗinka in kana so, kuma ya halitta ka zubda in baka so, dan amsar su da barin su duka haram ne. Dan kamata yayi wanda suka yi zina ya amsa ta amsa a musu hukunci yadda Alkur'ani ya zo da shi. Shi bulala 100, ita bulala 100, babu wani ɗora kuɗi. To tunda mun bar shari'a kuma wannan tahaddusu linnasi a qaryatin bi qadri ma ahdathuhu min al-fujuri, hukumce hukumce suka kagu ga mutane da gwargwadon abin da suka tsaro na tsaurin kai. Tunda mun yi tsaurin kai mun bar shari'a wadda Allah ya ce a yi, shi kwakwarto gashi ba a masba komi, to ya halitta a amshi kuɗin dan a gallaza mishi. An gane ko? Ko da kai baka ci ba, ya halitta a bar wasan raki su baiwa fadawa su, saboda ko wani a ji tsoro kale yi.
Tambayar ta biyu, idan